A wani lokaci a can baya, rayuwa ta juya wa wani. Wannan labarin ƙaddara da tashar Voice of Society ce ta ɗauki nauyin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan ina neman afuwa sakamakon jin mu shiru da aka yi na ɗan lokaci. A yau ina ɗauke da wani labari mai daɗin gaske wanda zai faɗakar, ya jawo hankali da kuma darasi a cikinsa. Ina fatan za ku sha kallo lafiya kuma za ku ci gaba da bibiyata kamar yadda kuka saba. Sadi ce. A cikin wata duniya da dukiya ke ɓacewa nan take, Zainab an haife ta cikin jin daɗi da arziki, har sai da mummunan al'amari ya faru da ita. Wani hatsari da ya kasance ya rutsa da iyayenta har ya yi sanadiyyar rayuwarsu. Ta rasa gidanta, wanda hakan ya sa ta fara yawo a titi cikin tsumma. Amma ƙaddara tana da nata shirin. Tausayin wani matalauci ma'abocin gini zai ceci rayuwarta, kuma wani sirri da take ɗauke da shi zai canza makomarta har abada. Rayuwar Zainab ta kasance kamar mafarki. An haife ta cikin kuɗi, kwanciyar hankali da farin ciki. Babanta, wato sarkin kasuwa Alhaji Mamman, shi ne ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwar man fetur a Kano. Yana da tsayi, ƙaƙƙarfa ne, sannan kuma ga girmama na gaba da shi, ga kiyaye dokokin Allah. Mutane suna rusunawa idan suka gan shi ya zo wucewa, ana matuƙar girmama shi kamar yadda shi ma yake girmama kowa kuma yake daraja kowa. Mahaifiyarta mace ce mai daraja da kamun kai, tana da gudun duniya, sannan tana cikin babbar ƙungiyar agaji da ke taimakon marayu da zawarawa. An san ta da zuciya mai kyau da murmushi mai kwantar da hankali. Zainab ita ce ‘yarsu guda ɗaya tilo a wurinsu, ita ba ‘ya ba ce kawai, ita ce kambunsu wadda suka ɗauka a matsayin jarinsu, wadda suke ganin ta tamkar zinare a cikin mutane. Babanta yakan ɗauke ta ya ɗora ta a kansa yana faɗa mata cewa, "Zainab, ke ce tauraruwata, ke ce wadda nake so sama da kowa a duniya." Mahaifiyarta kuma tana sumbatar kumatunta tana raɗa mata, "Yarinyata, kin fi kowace irin gimbiya a gurina." Babban gidansu wanda yake a Tarauni, an yi masa farin fenti tas kamar dusar ƙanƙara da dogayen bishiyoyin dabino masu launuka kala-kala. Iska tana kaɗa su musamman da daddare, yanayin gwanin ban sha'awa. Fitilun gidan suna haskaka ko'ina tamkar rana. Zainab tana da ɗaki nata na kanta, inda aka ƙawata mata shi da kayan alatu da labulaye kala-kala masu ruwan hoda, da kayan wasa na yara, da kuma dukkanin abin da yake na ɗebe kewa an sa mata a cikin wannan ɗaki tamkar wani babban birni. Wani lokaci takan tsaya a wajen wunduna yayin da iska take kaɗawa, gashin kanta yana kaɗawa, tana kallon fitilun da ke zagaye da gidansu, ko kuma ta hau harabar sama tana kallon duniya baki ɗaya a inda take. Hakan yana matuƙar yi mata daɗi, tana samun farin ciki da nutsuwa. Iyalinta suna da matuƙar son su tafi hutu wasu ƙasashe, musamman idan an yi hutu. Sukan hau jirgi su je ƙasashe da dama domin su huta, kamar irin su Paris, London, Ingila, Egypt da sauransu. Koyaushe hannunta yana riƙe da na mahaifinta yayin da yake faɗa mata kalamai masu daɗi, ita kuma tana farin ciki da kasancewar iyayenta a matsayin nata. Tana jin daɗin yadda suke kula da ita, suke nuna mata matuƙar muhimmanci, sannan suke iya sadaukar da komai nasu saboda ta yi farin ciki. Mahaifinta yakan siya mata kayan alatu iri-iri, dukkanin abin da ta ce tana so yana siyan mata, ciki kuwa har da sarƙar zinare. Rayuwarsu cike take da dariya da ban sha'awa da farin ciki, ba su san wani abu mai suna damuwa ba. Ranar haihuwarta tana zagayowa kamar kullum, sukan yi taro na ban mamaki wanda sai kai zaton wani ma bikin ake yi a gidan. Zainab koyaushe tana tara ƙawayenta a duk irin wannan rana, tana raba musu abubuwa da yawa yayin da iyayenta suke mata kyaututtuka da ma abokan arziki. Sukan saka kiɗa su yi nishaɗi sosai kamar ana wani babban taro. Haka za a rabu kowa yana farin ciki tare da samun abin arzikin da aka raba masa, ya tafi gidansa cikin jin daɗi. Amma duk da wadata da ƙyalƙyalin da Zainab ta taso da shi, a cikin zuciyarta tana da kamala, tana da kirki. Bata lalace kamar sauran yaran masu kuɗi ba. Tana da tsoron Allah, tana bin iyayenta sau da ƙafa, sannan tana da girmama manya. Tana son zane a lokacinta na hutu, kuma zane-zanenta suna da kyau kuma masu ma'ana ne. A makaranta malamanta suna kiranta da haziƙa, tana mai da hankali sosai wajen karatunta, tana da girmamawa kuma tana da tsoron Allah.
Haɗin kanta da iyayenta yana da ƙarfi, domin kuwa iyayenta su ne ƙawayenta. Da daddare mahaifinta yakan jagorance su su yi sallolin nafila, sannan su yi addu'o'i domin ba wa iyalinsu kariya. Muryarsa mai zurfi tana cika ɗakin zaman yayin da yake roƙon Allah, su ma suna taya shi. Matarsa ita ma takan yi addu'a, sannan suna yi wa ‘yarsu Zainab addu'a domin ta zama ta gari kuma tauraruwa a cikin al'umma. Zainab tana zama a hankali, idanunta a rufe, hannayenta a haɗe. Mahaifiyarta kuma koyaushe tana yi mata addu'a akan cewa Ubangiji ya ɗaukaka ta ko da kuwa bayan ranta. Wata maraice bayan sun ci abincin dare tare, dukkansu suna zaune a falo. Mahaifiyar Zainab tana sanye da wata riga ja mai ban sha'awa, babanta kuma sanye yake da farar babbar riga. Zainab tana kwance a kan kafet tana duba wayarta. Suka yi dariya suna kallon ta suka ce, "To uwar danne-danne, ke har yanzu kina nan baki tashi ba?" Ta yi dariya ta ce, "Ban tashi ba." Kuma babanta ya yi mata alƙawarin zai sai mata wata sabuwar mota domin jin daɗinta da kuma tafiya gurin karatunta. Zainab ta yi tsalle ta rungume baban nata ta ce, "Gaskiya Daddy, na gode, amma a siyo min jeep domin ita nake buƙata." Babanta ya yi dariya idanunsa na haskawa. "Komai ma duk abin da kike so ki faɗa kawai zan sai miki, domin idan ban yi miki ba to wane ne zai yi miki?" Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like. Don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi na. Mahaifinta ya ce, "Muddin kika ci gaba da zama mai ƙoƙari mai hazaƙa, to babu abin da za ki nema a gidan duniya ki rasa. Saboda haka za mu nuna miki dukkan gata, ba za ki nemi wani abu ki rasa daga gare mu ba." Zainab tana ji a ranta kamar rayuwarta za ta ci gaba da zama a haka cikin farin ciki ba tare da wani ƙalubale ba. Mahaifinta yana da ƙarfin arziki, ga soyayya ta ko'ina, tana jin daɗi, ba ta taɓa samun wani baƙin ciki a rayuwarta ba, don haka take jin komai zai ci gaba da tafiyar mata a haka. Da ta san cewa akwai wani baƙin ciki a gaba da zai riske ta, to da bata saki jiki da wannan jin daɗin da take ciki a yanzu ba. Rayuwarta ta sauya tamkar hayaƙin da ke ɓacewa, amma a yanzu tana cikin farin ciki da jin daɗi da murmushi a kan fuskarta tana sauraron iyayenta yayin da suke raha suna dariya. Bata sani ba cewa wannan dariya zai iya zama tarihi na har abada wanda zai sauya a tare da ita. Bata san cewa fadar gidansu za ta zame mata abar kallo ba, ba tare da tana raɓarta ba. To masu kallo, a nan muka tsaya a cikin labarinmu kashi na ɗaya, inda a gaba za mu ɗora a inda muka tsaya domin labarin Zainab yana da yawa. Ina fatan za ku ci gaba da bibiyanmu ta hanyar danna mana like da subscribing da kuma sharing a group group ɗinku.